Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Wasu rahotanni na nuni da cewa duk da irin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa akan harkokin samar da tsaro a ƙasar nan, har yanzu ana iya cewa jiya yau, duba da irin yadda a rayukan da ake kashewa ke ci gaba da ƙaruwa. A wani yanayi da ke kama da ana maganin ƙaba kai na ci gaba da ƙara kumbura. Masu iya magana na cewa a komai nisan jifa ƙasa zai faɗo, domin kuwa a bayan ɗaukar tsawon lokaci ana ɗauki ba daɗi tsakanin Honorable Nafi Gombe da takwaransa Sanata David Mark akan shugabancin jam'iyyar ADC. A yau wata kotun tarayya ta buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta rushe jam'iyyar ma baki ɗaya, kowa ya huta. Biyo bayan ikirarin da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NDC Mr. Peter Obi ya yi a ƙarshen makon da ya gabata na cewa da zarar ya haye karagar mulki zai saki Nnamdi Kanu ba tare da ɓata wani lokaci ba. Lamarin da ya sa wasu daga cikin 'yan siyasa ke kiran madugun Kwankwasiyya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da cewa in dai ba kwangila ya karɓo ba, ya fito fili ya barranta kansa da wancan ikirari.
Ta tabbata abin da ake magana akan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso cewa kwangila ya karɓo tsakaninsa shi da Peter Obi. In dai maganar da Obi ya faɗa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai dawo daga baya ya yi wa al'ummar ƙasa bayani cewa ya janye yarjejeniyar da suka yi da Peter Obi ba.
Yayin da a nan jihar Kano kuma tuni jagoran na Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da ɗansa na cikin sa a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NDC a zaɓe mai zuwa. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ne ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsar ra'ayoyin 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya bada dama. Biyo bayan rincaɓewar al'amuran rashin tsaro da ke ci gaba da wanzuwa a sassa daban-daban na wannan ƙasa, ta yadda abin ya zamto tamkar kan mai uwa da wabi. Al'umma na ci gaba da zargin cewa anya gwamnati da gaske take yi wajen ganin ta yi duk mai yiwuwa domin ganin ta kawo ƙarshensa a wannan lokaci. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wani binciken da jaridar Punch ta rawaito wanda ke nuna da irin adadin maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa da sunan samar da tsaro, amma dai har yanzu jiya yau. Binciken ya ce gwamnatin tarayya ta kashe kimanin naira biliyan 57.78 kan ayyuka da shirye-shiryen samar da tsaro a cikin watanni hudun farkon wannan shekara ta 2026. Adadin da ke nuna da ƙarin kusan kaso 128 cikin 100 idan aka kwatanta da naira biliyan 25.35 da aka kashe a daidai irin wannan lokacin a shekarar da ta gabata. Sai dai abin tambayar a nan shine, duk da irin waɗancan maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa, rahotanni na nuna da cewa har yanzu matsalar tsaron na ci gaba da cin karanta babu babbaka a sassan wannan ƙasa. Domin kuwa wasu bayanai da 'yan sanda suka tattara ana nuni da irin yadda a cikin mako guda ɗaya kacal aka samu laifuka 98 a faɗin Najeriya, waɗanda suka haɗar da kashe-kashe 37, hare-haren 'yan bindiga 27, garkuwa da mutane 24. Laifin fashi da makami guda takwas da kuma hare-haren ta'addanci guda biyu, wanda hakan ke nuna da cewa duk da kashe waɗancan maƙudan kuɗaɗe, hare-haren masu aikata laifuka har izuwa yanzu bai ragu ba. Daga cikin kuɗaɗen da aka kashe, an ce an ware naira biliyan 21.39 domin siyan kayayyakin ayyukan tsaro, sai kuma naira biliyan 14.16 su ma domin siyo wasu ƙarin ayyukan tsaro. Haka zalika an kashe naira biliyan 5.84 domin gina barukokin sojoji da kuma naira biliyan 5.17 domin gina ofis-ofis da barikin 'yan sanda. Sai dai kuma a wani abin mamaki, wai kare da tallan tsire, duk da haka daga cikin kasafin kuɗin tsaro na naira tiriliyan 4.66 na wannan shekara da muke ciki, abin da aka kashe zuwa watan Afrilu bai kai kaso 1.24 cikin ɗari ba. Sai dai abin da al'umma ke ci gaba da tambaya a nan shine, ina ake kai waɗancan maƙudan kuɗaɗen da aka ware wa harkokin samar da tsaron, tunda dai gashi sannan a hankali ruwa na neman cinye mu baki ɗaya. Ko a baya bayan nan ma rasuwar Manjo Janar Rabe Abubakar mai ritaya a hannun 'yan bindiga ta ƙara barin wani wawa keken tabo akan harkokin samar da tsaro a wannan ƙasa. Lamarin da ya sa al'umma ke ci gaba da nuna shakkunsu akan alƙawurran da gwamnati ke yi a kullum na cewa tana kan ƙoƙari wajen samar da tsaron, da cewa babu wani ƙamshin gaskiya a cikin shi.
Ko a wata tattaunawa da DW ta yi da masanin harkokin tsaron nan Dr. Ahmad Getso jim kaɗan bayan kammala jana'izar marigayi Janar Rabe Abubakar, ya bayyana ɓacin ransa a bisa yadda ya ce da gangan gwamnatin tarayya ta bari har lamarin ya kai ga rasa rayuwar marigayin ta hanyar ƙin abin da ya dace wajen ceto rayuwarsa.
Wannan abin Allah wadai ne, kuma abin Allah ya isa ne, kuma ba za mu yafe wa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ba. Kuma muna yin Allah wadai da kalmomin da suka fito na cewar gwamnati ta yi ƙoƙari, domin ƙoƙarin nata ba mu ga amfani shi ba. Saboda dalili, in har ya zama ƙoƙari, ta ya aka yi aka samu aka karɓi gawar shi? Waɗanda suke aikata waɗannan laifuka da wanda suka kama Janar Rabe Abubakar wanda ya rasu, Allah ya sani, an san su, an san su wane ne, an san inda suke. Kuma kin yin abin da ya kamata shine ya haifar da haka. Mun san cewar mutuwa tana zuwa ne a duk lokacin da adadi yayi na tafiyar rayuwar mutum. To amma muna yin Allah ya isa, kuma muna kira ga hukumomi da su tashi tsaye, da su sani cewar arewa dai tamu ce. Mutanen arewa su tashi tsaye, mu ba malalata bane, ko mu ba bayi bane, ko ba za mu zama bayi a garuruwan mu ba. Mu tashi mu yi duk mai yiwuwa domin kare mutuncin mu, kare al'ummar mu, kare yankin mu da kuma kare ƙasar mu. Muna fatan wannan zai zama allura ga dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki akan samar da tsaro a Najeriya, don tabbatar da cewar da talaka da mai wadata, wanda yake hannun waɗannan mutane an karɓo shi, kuma an isa ga inda waɗannan mutane suke domin ɗaukar matakin da ya kamata a gare su. Mun ƙi aka yi, ba kasawa aka yi ba.
A yayin da Dr. Ahmad Getso ke tsaka da bayyana takaicinsa bisa yadda yake ganin gwamnatin tarayya ta gaza yin kataɓus wajen kakkaɓe 'yan ta'addar da ke addabar 'yan Najeriya, Shi kuma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle na ganin cewa babu masu zuzuta al'amuran rashin tsaron da ke faruwa a wannan lokaci face 'yan adawar da ke son yin amfani da wannan dama wajen tallata hajarsu. Domin ko a cewarsa, al'ummar da ke zaune a yankin karkara su ne za su ba da bayanai na gaskiya bisa yadda tsaro ke ci gaba da samuwa a ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Za a ga cewa su 'yan adawa a koyaushe suna yin ababe domin su tallata hajarsu, kuma suna fakewa da matsalar tsaro domin suna ganin ta wannan ɓangaren ɗan ne za su biyowa su fake da shi domin wata buƙata su ta biya. Amma idan ka lura da abubuwan da ke faruwa da abubuwan da ke tafiya, matsalar tsaro abu ne wanda kowa ya sani, jami'an tsaro suna iya ƙoƙarin su. Wasu ababe na tsaro ba sai an fito an faɗa a kafafen labaru ko kuma a yi ma al'umma bayani ba. Mun ce an samu kai ƙarshen matsalar tsaro ba 100%, a'a, amma ana samun ci gaba wanda yake su mutanen da aka karkara wasu sun san da haka.
Kaman waɗannan nasarori ne kuka samu?
Yanzu ka tai Bauchi ka ga jami'an tsaron da akwai da na Najeriya da na Amerika da akwai, sai ka yi mamaki, saboda bi sun zo ne domin a tabbatar da an samu sauƙi kuma an kawar da wayannan 'yan ta'adda. Amma kamar da ka sani, ba kowa zai faɗi nasarar da ake samu ba.
Wani tasiri kuka gani na shigowar Amurka nan? Kamar ma da ta shigo abin ƙara taɓarɓarewa a Najeriya.
Eh, ka san shi yaƙi yadda yake, ai kamar ciwo ne. Ciwo zai shige ka lokaci ɗaya, amma samun sauƙi da waraka a hankali hankali za a same shi.
Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle kenan. Da wannan batu kuma bari shirin ya leƙa ga batun turka-turkar da ke faruwa a cikin jam'iyyar ADC, inda wata kotun tarayya ta umarci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta soke rijistar wasu jam'iyyu guda biyar, ciki har da jam'iyyar ADC da Alhaji Atiku Abubakar ke yin takarar shugabancin ƙasa a cikinta. Kotun ta bayyana cewa jam'iyyun sun gaza wajen cika sharuɗin da kundin tsarin mulkin Najeriya ya gindaya domin ci gaba da a kasancewarsu a matsayin jam'iyyun siyasa a Najeriya. A cikin hukuncin da mai shari'a Lifu ya yanke a wannan rana ta Litinin, ya ce jam'iyyun da abin ya shafa sun gaza samun aƙalla kaso 25 cikin 100 na ƙuri'un da doka ta tanada a zaɓukan da suka gabata. Jam'iyyun da abin ya shafa sun haɗar da jam'iyyar ADC da Accord Party da AA Party da APP Party har ma da jam'iyyar ZLP. Bugu da ƙari, kotun ta umarci hukumar zaɓen ta INEC da cewa kada ta kuskura ta bar waɗannan jam'iyyu su shiga cikin zaɓuka masu zuwa, ciki har da babban zaɓen da za a yi a shekarar 2027 mai zuwa. Wannan mataki na zuwa ne jim kaɗan bayan sanarwar da jam'iyyar ADC ta fitar a wannan rana ana ayyana Rotimi Amaechi a matsayin mataimakin Alhaji Atiku Abubakar a zaɓen mai zuwa. Har zuwa lokacin da muke ƙoƙarin haɗa wannan shiri, babu wani martani da muka samu daga hedkwatar jam'iyyar ta ADC tsagin Sanata David Mark, waɗanda ana iya cewa wannan hukuncin kamar su ya fi shafa. Wataƙila shirye-shiryenmu na gaba idan sun ɓara za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani. Da wannan batu bari shirin ya dawo gida jihar Kano, inda wasu rahotanni ke nuna da cewa tuni jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya amince da ɗansa Honorable Mustapha Rabi'u Kwankwaso a matsayin mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano a cikin jam'iyyar NDC Comrade Aminu Abdulsalam a zaɓe mai zuwa.
Kwankwason da 'yan siyasa irin su Honorable Sale Kala Kawo ke zargin sa da cewa kwangila ya karɓo ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa shi da Peter Obi domin daƙile takarar Atiku Abubakar daga arewacin Najeriya. Har ma bai gushe ba yana cewa idan kuma yana ganin wannan zargin ba haka bane, ya fito fili ya barranta kansa da kalaman da Peter Obin yayi na cewa yana zama shugaban ƙasa zai sallami Nnamdi Kanu daga kurkuku.
In dai maganar da Obi ya faɗa, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso bai dawo daga baya ya yi wa al'ummar ƙasa bayani cewa ya janye yarjejeniyar da suka yi da Peter Obi ba, kuma baya goyon bayan kalaman da Peter Obi ya yi na cewa zai saki Nnamdi Kanu, domin Nnamdi Kanun nan barazana ce ga Najeriya, ba iya arewacin Najeriya ba, kai Afirka ma kai barazana ce ga ita. Amma yau Peter Obi ya fito ya bugi ƙirji cewa idan ya zama shugaban ƙasa zai saki Nnamdi Kanu, amma Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso kamata i 48 hours ya fito ibarranta kansa da tafiyan nan ta Peter Obi, ya dawo imara wanda suke yi da gaske cewa so suke su ceci Najeriya. To amma da yake kwangila aka karɓo, kuma ta tabbata kwangilar aka karɓo, ai kaga Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ko shi ko makusantansa ba wanda ya iya fitowa yi magana.
Ka sani ko yana da wasu hanyoyin da yake ganin in aka zaɓe sun zai iya magance wannan abu da kake zargi?
Wace hanya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake da ita? Kana gani fa kwanan nan yanzu aka fito aka kalubalance shi kai cewa scholars ɗin da aka ebi yara guda 500 da wani abu aka kai su India, kuɗin da Atiku ya aiko a yi masa aiki da su ne aka ɗauka aka kai. Yanzu Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso har yanzu girmansa bai wuce idan mutane sun bashi kaya irin wannan ya tsallake i biya musu tasu buƙatar ba, alabashi daga baya in zai yi tasa shi ya je yi tasa. Tun kan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna i kafa Ganduje Foundation. Yanzu dan Allah a girma da kake da shi da barazanar san kana son talaka, dan Allah ba za ka iya kafa foundation naka na kashin kanka wanda za ka dinga ɗaukan kuɗaɗenka kana irin wannan mu'amala da shi ba, sai wani ya turo kuɗinsa kuma a zo ana tunƙaho cewa an kai ɗalibai ƙasashen waje.
Da kalaman na Honorable Sale Kala Kawo, bari shirin ya leka yankin Kano ta Kudu, inda muka jiyo wakilin ƙananan hukumomin Rano, Bunkure da Kibiya, Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Na bayyana irin nasarorin da ya cimma a tsawon shekaru 3 da ya yi na wakilcin al'ummar yankin a Majalisar Tarayyar Najeriya.
Na gabatar da ƙudurori masu dama, musamman akan abubuwan da ya shafi al'umma ta tare na Bunkure da Kibiya, da ma ya shafi al'ummar ƙasa baki ɗaya. Kaɗan daga cikin waɗannan ƙudurorruka shine magana tabbatar da samun ci gaba da zaman lafiya da kwanciyar hankali a matakai daban-daban, duba da irin yanayi da aka shiga a cikin wannan ƙasa na tajin-tajin da kuma damuwa da al'umma suka da shi a lokuta daban-daban. Akwai ƙuduri da na gabatar kan maganar yadda za a gyara al'amuran da suka shafi harkokin noma a wannan ƙasa tamu mai albarka, a lokacin da na nemi ita gwamnatin tarayya ta ci gaba da kula da tallafa manoma, musamman wajen rage tsadar taki da kuma nau'o'insa, domin tabbatar da ci gaban noma a arewacin Najeriya da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma akwai dokoki wadda na gabatar na babban makarantar kimiyya da fasaha wacce ake kira da Federal Polytechnic Rano. A cikin wannan shekara 3 ne mai girma shugaban ƙasa ya amince da kafata. Abubuwa suna nan suna gab da fara kankama. Kuma godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kano, shi ma da ya amince ba mu makarantar rural ta Rano wacce ake kira Sotet, domin ta zama nan ce cibiyar makarantar da za a fara wannan karatu da izinin Allah. Haka kuma akwai babban ƙuduri shi ma na cibiyar lafiya ta ƙasa wacce ake kira da Federal Medical Center, ita ma nan ba da ɗaya ba shi ma abubuwa za su kankama da izinin Allah.
A yayin da Honorable Kabir Alhassan Rurum ke bayyana irin nasarorin da ya samu a cikin shekaru 3 kacal. Su kuma al'ummar karamar hukumar Kura, ta bakin Bello Ashir Dauda Dan Hassan, baiken wani ɗan siyasa yake gani a yankin, bisa yadda ya ce yana yi musu abin da bai dace ba, kamar yadda za ku ji daga bakinsa.
Akwai yayanmu wanda yake a siyasar Kura, Allah ya taimake shi, rabo ne ya kawo shi siyasar Kura. Dalili shine a lokacin da siyasar Kura ake ta abubuwa na Kwankwasiya, wasu labarin ma sai dai ya ji. Dan a lokacin magana ce na in an ce ma Kwankwasiya, ƙaramar hukumar Kura, bai san komai ba. Dalili shine akwai irin su Alhaji Wada Kura, irin su Basiru Turaki, irin su Alhaji Shehu Muhammad na Allah, mutane ne wanda in dai ana magana daga 1990 duk ka so kace labari kake so, to gaskiya sai dai ka samu a wajen wannan. Amma shi yana shiga ya hurumin da ba nasa ba.
Kamar riga kake ɗinka ba wuya, wai da wa kake?
Shi wanda nake da shi yana representative wata akwati mai suna Ɗanga. Iya wannan kawai zan tsaya in na faɗi wannan.
Sunansa?
To ai sunansa in na ce Ɗanga ai an gama magana.
To kamar shi abubuwan da yake faɗa abu ne da yake kake ganin ba daidai ba ne ba, ko?
Ko kuma a'a, akwai gyara ne akan kalaman da yake?
Eh, gaskiya rashin daidan shine mu dai ƙaramar hukumar Kura bata san shi a siyasa ba sai dawo dawo ɗin Kwankwaso 2011. A lokacin ƙaramar hukumar Kura ta san shi. Kaga mu yazo ya dinga faɗan tarihi a daga lokaci kaza an yi kaza an yi kaza da wayannan wanda suka san siyasa a ƙaramar hukumar Kura, sai muga kamar cin fuska ne a idanunsu.
Matashi Bello Ashir Dauda ɗan Hassan na wannan batu ne a daidai lokacin da muka jiyo Salisu Gishiri Dosara daga Ingila mai ɗorawa. Na shigowa cikin shirin domin yaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa hoɓɓasar da yayi na yi musu wasu ayyukan tituna a yankin su waɗanda suka daɗe suna ci musu tuwo a ƙwarya.
Titin Dakata zuwa Bela da Gayawa Dosara ɗan Kunkuru har ƙofar sakatariyar Minjibir, na daɗe ina kiraye kirayen su, da kuma titin Rimin Kebe zuwa Adaraye. Amma yanzu da Allah ya kawo mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf, ka duba fa, gwamnoni uku fa aka yi a baya ba a kula da mu ko so ɗaya ba, amma gwamnan nan ya zo a yanzu a haka a taho wannan ta tun daga ƙofar asibitin Bela kwalta ta kusa da gidan hinkafa na Rafin Damo. Kaga za mu ce falillahi alhamdihi. Mai girma gwamna kuma yana nan yana mana aikin erosion da ita tun daga gada mai ɗoyi zai tafi har gada Getsi. Mai girma gwamna ane mana aikin titin da ita daga 'yan masara zuwa Jaba. Kaga duk Abba Kabiru Yusuf a gwamnatinsa muka samu wannan kurin. Mu kiran da zamu ci gaba da yi, titin Rimin Kebe zuwa Insawa Adaraye, mata ma suna haihuwa a cikin a daidaita sahu zuwa mota saboda rahin kyan wannan hanya. Sannan kuma titin mu na Sirikuti Malam na Tsahare Gayawa Dosara ɗan Kunkuru, Allah ya gafarta Aminu Sa'adu Ungogo dan he da igar da mohin ɗinsa Allah bai yi ba. To muna kira dai ga waɗannan tituna guda biyu yanzu su suka rage mana: titin Rimin Kebe zuwa Adaraye, titin Badaru, titin kuma Sirikuti Malam na Tsahare. Mu ne kurin damuwar mu.
Na maganar ruwan sha kuma da al'ummar Kano suke kokawa, gari ba ruwa.
Tun 99 ake ta fama da matsalar ruwa a jihar Kano. Al'umman ne muna da yawan gaske.
Rufe bakin Salisu Gishiri Dosar ke da wuya a muka jiyo Honorable Bashir Shata Kabo na yaba gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ma bisa matakin ba sani ba sabo da ya ɗauka akan shugabar hukumar KNUPDA ta jihar Kano.
To a jiya zuwa yau muka tabbatar mai girma gwamnan jihar Kano ka fara yadda da shawarwarinmu, ka yadda mu ne masu ƙaunar ka na gaskiya a wannan gwamnatin taka. Bisa duba da yadda kai a KNUPDA nan, wanda tun da ake ba a taɓa ɗaukar action akan ma'aikata irin abin da kai na kulewa har mai gadi aka ce ka a bari ya shiga. To alhamdulillahi, mai girma gwamnan jihar Kano, kamar yadda kai a ma'aikatan nan ta KNUPDA, muna so ka dawo wajen uwarta ma'aikatar ƙasa da safiyo, tun daga kan masu gadi zuwa kan ma'aikata, famanan sakatare da daraktoci da zuwa har kan kwamishina, ita ma ka kulle ta, ka rukunkume su, kakkatse da su a ko'ina ya ka kawo su gaban ka, domin abubuwan da ake a wannan ma'aikata ta ƙasa da safiyo, idan ba mai girma gwamnan jihar Kano ƙarfe 9 wallahi sun tashe ka daga aiki ranar zaɓe.
Saboda me?
Saboda irin abubuwan da ake yanzu fa, akwai wani gari jajiran nan, masu gona biyar aka hada aka ba su rabin fuloti na awon gwamnati. Ga wannan kuyanta inna kuyanta sidin nan, yadda aka je wai ma kai zaka je ka ga me za a yi ma a gonarka, ba ka da tabbacin abin da za a yi ma.
Amma ba ka ganin dama ƙasa an ce ta gwamnati ce, mallakinta ne?
Kuma cewa aka yi a ƙwace a hana mutane su wannan ɗinsu kawai, wasu mutane, mai girma gwamna, sun je suna ta yin abu.
Su mutane suwa?
To mutanen nan ma'aikatan landa dukkanin waɗanda suke da alhaki wajen yayyan. Mai girma gwamnan jihar Kano, abubuwan da ka ɗauka a ma'aikatar KNUPDA jiya zuwa yau shi ya kamata duk inda ka sani ka je ka ɗauka.
Honorable Bashir Shata Kabo ɗan jam'iyyar APC a nan jihar Kano kenan. Idan kuwa a muka leka mazaɓar Goburawa da ke can ƙaramar hukumar Dala, a matashi Musa Muhammad Rai dai muka jo na haƙurƙurtar da wani bawan Allah a yankin bisa zargin rubda ciki akan kwangilar wata hanya da ta tashi daga Farin Bene zuwa 'Yan Doya da suka yi masa a baya. Tare da kira ga Honorable Ali Sani Madakin Gini da cewa ya yi wa Allah da ma'aikinsa ya zo ya ƙarasa aikin wannan titi, duba da irin muhimmancin da yake da shi.
Akwai wani aiki da ya taso daga Farin Bene zuwa Kwana 'Yan Doya. Wannan aikin wanda an riga an fara aiki, mun ga ya riga ya tsaya, wanda har muke zargin wani. To da wannan dama muke kira ga al'ummar yankin Farin Bene da kuma shi wannan bawan Allah, bisa zargin da muke masa, dan Allah dan annabin Allah ya haƙuri, tun da mu mun riga mun yi bincike mun gano wannan abun kamar shi ma rubuta shi ake, wanda al'umma suke ganin kamar ya anso wasu kuɗi ne na aikin nan ya danne. Sai muka fahimci cewar aikin nan rubta shi aka yi, ashe da kuɗinsa ya fara wannan aikin.
Wane ne shi wannan mutum?
Mai zawiya da take hanyar Farin Bene zuwa 'Yan Kifi shine Sheikh Abdulkadir Jiyali Murshid. Bisa zargi da muke maka, muke neman alfarma kai mana afuwa, ka yafe mana wannan zargi da muke a gare ka.
Waye ya rubuta shi din?
Wai akwai jagorori kamar irin Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda muke ganin ya taso da Kano ta Arewa, wanda yake ganin mu ya ɗauko abin muhimmin abin zai yi, muna ganin kamar kuɗi ma ya bashi, ashe shi wannan bawan Allah kuɗinsa ya sa ya juya.
To da wannan dama muke kira ga Honorable Aliyu Sani Madakin Gini da Human Leader ta jihar Kano Hajiya Fatima Dala, ku shigo wannan yankin namu mai ɗimbin albarka, domin Ali Madakin Gini ka san wannan yanki na Goburawa irin zunzurutun ƙuri'a da yake da ita. Idan har Allah ya kai mana wannan aikin, wallahi jam'iyyar APC za ta ci zaɓe ba hamayya.
A yayin da matashi Musa Muhammad Rai da yake tsaka da yin wannan kira ga Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, su kuwa 'ya'yan ƙungiyar nan ta APC Media Forum Abba Gida Gida ta bakin Abdulaziz Ili Dambazau, cewa suke ba za su zaɓi 'yan takarar da jam'iyyar APC ta ɗora musu na majalisar tarayya da jiha ba, bisa wasu dalilai da za ku ji daga bakinsa.
Kamar yadda muka saba taimakon mai girma gwamna, a yanzu ma zaɓen 2027 za mu fito mu taimake shi, za mu tallata shi, za mu yi amfani da dukiyoyinmu da lokacinmu da dukkan abin da muka mallaka. Amma mai girma gwamna, an rufo maka kura da fatar akuya karamar hukumar Dala, domin yan tsohuwar APC waɗanda dama tan kai ma ka san maƙiyanka ne, ba yadda ba su ba dan suka da kai, Allah bai nufa ba. To sai suka bullo maka da wata hanyar, suka kawo mana yan takarkarin da ba su isa su ci mazaɓinsu ba, ba su isa su ci akwatinsu ba, aka kawo su wai su za su yi mana takara karamar hukumar Dala. Wato shine Lawan Usaini, ɗan takarar majalisar jiha na ƙaramar hukumar Dala, da kuma Ali Madakin Gini, ɗan takarar majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Dala. Mai girma gwamna, mu dai muna ganin cewar wannan abu da aka yi tabbas an yi ne dan a kada kai, domin shi ma kansa Sirajan, wallahi mai girma gwamna, ba zai iya cin akwatinsa ba, ba zai iya cin mazaɓarsa ba. Dama ba shi ciwo kansa zaɓen ba, sannan a yanzu ma wallahi ba wata gudunmawa da zai iya baka. Mai girma gwamna, an kawo mana makafin dawakai, tsofaffin dawakai, kuma an haɗa su da yaran dawakai wai za su yi sukuwa. Mai girma gwamna, ya za a wannan sukuwa ta yi? Muna baka shawara mai girma gwamna, muna tunanin cewar INEC za ta sake ba da dama domin canja 'yan takara. Mai girma gwamna, an kana so ka ci kujerarka kuma kana son karamar hukumar Dala ta kawo jam'iyyar APC ta kawo ta, lalle lalle mai girma gwamna, muna baka shawara wannan 'yan takarkaru Ali Madakin Gini da Lawan Usain, mai girma gwamna, ka sutale su, ka canja su, ka kawo mana waɗanda suke ƙaunarka, waɗanda suke ƙaunar mu, waɗanda za mu haɗu da mu da su mu ci zaɓe.
Har yanzu dai muna cikin karamar hukumar Dalar su Honorable Abdulaziz Ili Dambazau, inda a wannan lokaci za mu leƙa wajen wani taron magoya bayan Malam Ibrahim Shekarau na mazaɓar Dala wanda suka gabatar a ƙarshen makon da ya gabata. Har ma a yayin wannan taro muka jiyo jagoran masoya Sardaunan Kano na wannan mazaɓa Yusuf Abdullahi Dala na bayyana cewa karamar hukumar Dala ta Malam Ibrahim Shekarau ce a zaɓe mai zuwa, a dan haka ya sha kuruminsa.
Gungun matasan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dala, mazaɓar Dala, sun shirya muhimmin taro wanda ya haɗa gungun matasa daga kowane ɓangare na mazaɓar Dala, jagorori kuma 'yan akwatu na gani kashenin jam'iyyar APC. Muna tare da mai girma jagoran wannan tafiya ta Malai Kabiru BBC, wanda muna masu tabbatarwa da jam'iyyar APC cewa in Allah ya kai mu ranar zaɓe, tun daga sama har ƙas za mu ga cewa mun tabbatar da samun nasarar wannan jam'iyya ta mu. Cikin nufin Allah, mai girma Sardauna ya shigo mana ƙaramar hukumar Dala bisa rasuwar babanmu Alhaji Mai Kuɗi ɗan delegate da ya rasu, da kuma tagomashin alheri da ya bayar a wannan jana'iza tasa. Muna godiya mai girma Sardauna. Muna mai tabbatarwa da mai girma Sardauna ƙaramar hukumar Dala tasa ce da nufin Allah. Sannan muna masu tabbatar da mai girma gwamna shi ma ka sha huruminka. Insha Allah ko plus ba wani damuwa, za mu hana idanuwan mu bacci, za mu ga cewa jam'iyyar APC ita ce a gaban mu, nasarar ta ita ce fatan mu.
Rufe bakin matashi Yusuf Abdullahi da lake da wuya a muka je Honorable Kabiru BBC da shugaban gamayyar ƙungiyoyin da ke goyon bayan Malam Ibrahim Shekarau na jihar Kano, na bayyana jin daɗin sa a bisa irin yadda ya ga matasan wannan mazaɓa na ci gaba da rungumar tafiyar malam a wannan lokaci.
Ko gobe a zo a sa zaɓe a wannan mazaɓa tamu ta Dala, da izinin Allah jam'iyyar APC za ta ci zaɓe tun daga sama har ƙasa. Domin mu mutanen Dala mutane ne masu alƙawari, mutane ne masu amana, mutane ne da in muka ce muna yi ba gudu ba ja da baya. Mai girma Sardaunan Kano ya ce a yi muku godiya, ya ji daɗi da wannan gagarumin taro da kuka shirya, wanda matasa ga sunan daga ko'ina a wannan mazaɓa tamu ta Dala sun fito kwai da kwarkwata domin jaddada goyon baya ga tafiyar mai girma Sardauna da mai girma Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, kirki mai kyakkyawar mu'amala da shi da mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo. Jam'iyyar APC alhamdulillahi kan mu a haɗe yake, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Jagororin mutum da kan mai girma gwamna, mai girma Sardauna, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, da duk sanatocinmu da 'yan majalisunmu da duk jami'an gwamnatinmu, abu ɗaya ake, kuma da izinin Allah za a ci zaɓe. Kuma Sardauna, ina son gaya muku, a wannan tafiyar da za a yi, idan Sardauna ya zama sanata, za a yi aiki kuma za a yi walfaya. Ɗan jam'iyya zai san ya zaɓi sanata.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da kalaman na Honorable Kabiru BBC da shirin na yau ya kammala, a madadin shugaban shirin Salisu Baffayo da sauran 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Ummu Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.